أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan wurin daidai wannan lokaci domin ci gaba da tunatarwa wadda muka saba yi a kowanne sati insha Allah a cikin wannan littafi da ake ce ma Alkitabul Kaba'ir. Insha Allah karatunmu zai ɗora inda muka ajiye a satin da ya shige. A yau za mu shiga cikin kabira na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alkabiratu thaminatu wal ishirun akalul harami wa tanawuluhu ala ayi wajhin kan. Wannan kabira na 28 ne, wato kamar mun ƙare na 27 kenan. Wannan shine na 28. Shi ko a wannan kabira yana magana ne akan akalul harami, cin haram, wa tanawuluhu, da kuma mu'amala da haram, ala ayi wajihin kana, ta kowace fiska abin ya kasance. Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Wala takulu, kar ku dinga kashe, amwalakum, dukiyoyinku, bainakum, tsakanin juna da junanku a cikinku, bil batil, ta hanyar ɓanna. Allah ya hana dukiya wadda ka nema taka ce din Allah ya baka, wa an fi mimma ja'alakum mustakhlifina fi. To dukiyar ma Allah ya sa maka iyaka, gate na inda ya kamata ka kashe ta da kuma inda bai kamata mutum ya kashe dukiyansa ba. To Allah ya haramta mutum ya ɗauki dukiyansa ya kashe a wurin harkar banza. Harkar banzan shi za mu ji insha Allah. Ai abinda wannan aya take nufi, la yakulu ba'dukum mala ba'dhin bil batil, kar ɗayanku ya ci dukiyar wasu da kar wasunku su ci dukiyar waɗansu ta hanyar ɓanna, kamar ƙwace ko sata ko riba ko zina, to da dai abin da ya kama da waɗannan. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, dan Abbas Allah shaidi da shi da mahaifinsa, ya ce yani bil yamin al batila, abinda ake nufi yana daga cikin tafsirin la yakulu ba takulu amwalakum bainakum bil batil ɗin nan, cewa la yakulu ba'dukum mala ba'din bil batili shine mutum ya batar da dukiyansa ta wurin wato rantsuwa ta ƙarya ta ɓanna, ko wurin shari'a ko abin da ya kama da shari'a, mutum ya yi rantsuwa don ya ci haƙƙin wani ko ya ba da abinsa domin a karɓe gaskiyar mai gaskiya, shi ku bayar da gaskiya a bashi gaskiyar saboda bayar da abinsa.
Bil yamin al batilati al kadhiba, ta rantsuwa ta banza kuma ta ƙarya. Ya qatati'u biha ar-rajulu mala akhihi bil batil, ta yanda mutum zai karɓi ko zai karɓi dukiyar ɗan uwansa ta hanyar ɓanna. Wal aklu bil batili ala wajhaini, shi ko kashe dukiya ta wurin ɓanna fiska biyu ne. Ado ma na ɗayansu an ya kuna ala jihati zulmi, ya kasance dukiyar da mutum ya ci ko ya batar ta hanyar zalunci, kamar wurin shari'a, ko kuma wato ya kashe tasa ta wurin karɓe gaskiyar mai gaskiya, shi ko ba shi da gaskiya a ba shi gaskiyar, ko kuma karɓe dukiyar waɗansu ta ƙarfi, ƙwace ko fashi da makami ko garkuwa da mutane ko sata. Nahwal gasbi, jihata zulmi, nahwal gasbi, kamar wurin ƙwace, wal khiyana, da kuma kamar wurin yaudara, wasariƙa ko kuma sata. Na ɗai kenan. Wasani na biyu ala jihatil hazli, kashe dukiya wurin harkar banza, wallahi da harkar wasa ko ƙwallo. Kaga harkar wasa ne wanda ko da yake waɗansu sukan ce sun halattar da ita, amma ai wasa ne wanda ba shi da asali a cikin addinin musulunci. Kuma ko an ce motsa jini ne, to motsa jinin kuma an yi shi ne ta fuskar da bata kamata ba, musamman kun gari akwai tsiraici a ciki. To wannan tsiraicin shi kansa ba ƙaramin illa ba ne. To ba a kashe dukiya ta irin wannan fuskoki na banza, bai kamata ba. Walla'ibi kallazi yukhazu fil qimari, kamar wanda yake samun dukiya ta wurin caca, wal malahi ko harkar wasa, irin ƙwallon nan da muka yi faɗa, ko abin da ya kama da ƙwallo, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan. To wannan duka Allah ya hana a kashe dukiya ta wannan tsarin. Karka yadda kuɗinka ka kashe su ta wurin wasar banza. Kaga kamar irin tseren da ake yi na kawai kamar dambe irin wanda suke a yanzu nan, da shaɓi wanda suke yi. To duk wannan kaga yana kamar cikin wasan banza. Yakan halatta idan an bi hanyoyin da suka kamata, saboda an halatta a koyi harbi, a koyi tseren dawakai ko raƙuma, saboda wa aidu lahum masadatun min quwwatin wa min ribadil khayli. Wannan shi kan iya halatta idan an bi hanyoyin da suka kamata. To kuma bai kamata mutum ya kaɗa kansa cikin hanyoyin ba sai ya je ya tambaya malamai ta wani irin huska ne ya halatta. Saboda ko ɗan ƙwallo kake so ka zama, to ya kamata ka je ka tambayi malamai, domin ƙwallon ma akwai abin da shari'a ta gindaya a kanta idan ana so a halatta ta. To dole sai an tambayi malamai wanda suka sani, fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, su muku bayanin irin ƙa'idodi wanda shari'a ba za ta yadda da shi ba, da irin wanda shari'a za ta yi musamaha a kai. To idan ba haka ba, to an yi ɓanna. Kaga a lokacin da muka samu kanmu a ƙasar nan Najeriya a cikin irin wannan hali, musamman a jihar mu ta Kebbi, mun samu kanmu ba da daɗewa ba a cikin ibtila'i na ambaliyar ruwa, Wanda kowa ga halin da jihar nan ta ta shiga. Amma ana cikin wannan halin aka samu wani ciyaman daga cikin ciyamomin jihar Kebbi ya tara 'yan ƙwallo, ya ba su mota da kuɗi maƙudai da taimako wannan tim ɗin, ya ƙarfafe su, ya jibga musu dukiya, da shi da wani ɗan majalisa na wannan local government ɗin. Tare da ko wannan local government ɗin sun haɗu da ibtila'i na ambaliyar ruwa, gidajensu sun halaka, gonakansu sun halaka, abincinsu ya halaka, dabbobi sun halaka, kuma an gani a fili. Amma ana cikin wannan abin yake ɗaukar motoci da kayan jin daɗi na morewa da alƙawula ya yi wa 'yan ƙwallo, wanda ba 'yan ƙwallo ne kawai yake mallaka ba. Sannan idan taimako za a yi, ga inda ya kamata a bayar. Kuma idan muka diba har ila yau, duk ibtila'in da aka shiga a jihar Kebbi, ba wani taimako wanda ya fito ta fuskar gwamnati wanda aka ce gashi an taimaka ma 'yan jiha game da wannan ibtila'i. Ko akwai? Babu. Ta kowane gefe babu. A ce ga wani taimako da aka yi wa talakawa, ko na abinci, ko na kayan gini, ko na wani abu, wanda har ila yanzu babu wani taimako da ya shigo hannun talakawa na gwamnati kam babu. To kaga wannan in ka duba ba adalci a ciki, ko ba kyauta ba. Lokacin da bala'i ya samu ya kamata a yi taimako, wanda ya rasa wurin kwanciya, ya rasa abinci, Allah kaɗai ya san iyakarsa. To amma menene ake jira har yanzu idan za a yi taimakon ba a bayar ba? Me ake jira? To amma ta wannan halin da ake ɗibar taimako a bayar wa waɗansu 'yan ƙwallo, wani tim, a waɗansu masu mulki. Saboda haka wannan kashe dukiya ne bil batil. Kuma haɗari na biyu, da dukiyar da aka kashe ta shi mutumin da ya kashe da tashi ce, ai ba tashi ba ce, ta jama'a ce, ta jama'a ce. To haɗarin na biyu, kashe dukiyar jama'a a waɗansu sashen jama'a wanda shari'a ta hana a kashe dukiyar ta wurinsu. Haƙƙi biyu kenan. Saboda haka ya kamata gaskiya masu mulki su mai da hankali waɗansu wanda suke sako-sako da nauyin da Allah ya aza musu. Akwai haɗari. A diba hanyoyin da ya kamata a yi taimako, a taimaka. Kuma wajibi ne, ba ma taimako ba ne, nauyin da Allah ya aza musu ne za su saukar. Dama abin da yake taimako, wanda kai ba nauyinka ba ne, bari ka taimaka. To wannan nauyinka ne da Allah ya aza maka, dole ka saukar da shi. Saboda haka ba a kashe dukiya ta wurin ɓanna. Harkar ƙwallo wurin ɓanna ne, musamman irin wadda ake a yanzu, da mata da maza an zo an haɗe wurin ƙwallo. Duk ɗan ƙwallo, ban taɓa ganin ɗan ƙwallo wanda yake ƙwallo babu sashen al'aurarsa buɗe ba. Domin al'aurar namiji tsakanin cibiya zuwa gwiwa. Wandunansu sun wuce gwiwa? Sun kai gwiwa? Su kai ba. Ga miyagun maganganu suke haɗuwa a lokacin da ake wannan. Wadda ka wannan shari'a ba za ta yadda da wannan ba. Ai wani tawili wai motsa jini ne. E, motsa jini a motsa shi abin da cikin hayar da shari'a ta yadda. Ba ta yadda shari'a ba ta yadda ba. Wa fi Sahih Bukhari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, ya zo a cikin Sahih Bukhari, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah, da yawa akwai wasu jama'a da suke kutsawa a cikin dukiyan Allah. Duk dukiyan da ka gani ta Allah ce, kai da ka ganta a hannunka wakili ne kawai. Allah ya baka, ya ce ka ciyar wa waɗansu bayan Allah. Shi yasa wani hadisi yakan ce, Idan na ba mutane dukiya suna ɗiba suna ba bayan Allah, to sai in tabbatar musu da ita. Amma idan ba sa ɗiba suna ba su, sai in karɓe ta ta hannunsu in ba waɗanda suke ɗiba su ba bayan Allah. Wa an fi mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga cikin abin da na sa ku khalifofi masu kula da wannan dukiyar. Ko kai ka nemo ta, to kai ka tara wa kanka. Ai wani ya fi kai in ƙarfin nema da dabarar nema, bai tara ba. Kai khalifa ne kawai. An gaya maka wanda za ka ba su ne ake faɗa yanzu ana. Suna kutsa cikin dukiyan Allah, suna wanda suke so a cikinta, bigere haƙƙin, kuma ba ta hanyar gaskiya ba. Falahumun naru yawmal qiyama. Annabi ya ce ina shaida muku, duk wanda ya samu kansa a cikin irin wannan halin, to waɗannan mutane suna da wuta a ranar kiyama. Yan wuta ne ranar kiyama, wanda suke kutsawa a cikin dukiyar da Allah ya bayar domin abin hanyoyinsa da dukiyar ba su bi ba. To wannan sharrin, wannan bala'in, to zai zama musabbabin shigar su wuta. Ko da suna azumi, suna sallah, suna zakka, suna hajji, sai sun shiga wuta. Sai daga baya idan sun sha wuta, kila sallansu da hajjinsu da la'illallahunsu da suka tara, kila ya dawo da su aljanna, zai dawo da su aljanna, amma sai sun sha wuta, in ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi Sahih Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari, hina zakara annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya tunatar, yayi magana, yayi maganar ya ce ar-rajulu yudilu safara, lokacin da annabi yayi maganar zancen wani mutum da yayi tafiya, dogon tafiya, ash'atha, gashi ash'athu akbaru, ko ash'atha akbar akbara, gashi yayi datti, yayi kura saboda wahalar tafiya. Ga datti, ka san matafiya ka da datti tunda ba lokacin wanka, ga kura tunda tafiyan ƙasa ne. Ya muddu yadahu ila sama, yana ɗaga hannunsa sama yana roƙon Allah. Ka san addu'ar matafi karɓaɓɓiya ce, ko tafiyar ma ga ta ya wahala. To amma tattare da alƙawalin da aka yi na addu'ar matafi karɓaɓɓiya ce, to gashi a halin tafiya yana da lalura, wani hali ya kama shi, ya ɗaga hannunsa ko hannayensa, ya kawo shi nan kan mufrad. A wani hadisi ya dahu, kamar ina ganin na taɓa ganin da aka rubuta ya dahu ɗin nan, hannayensa biyu ya ɗaga su yana roƙon Allah, yana ya rabbi, ya rab, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, kai min kaza, ya Allah kai min kaza, ya Allah kai min kaza. An ya ce mutumin nan mai addu'an nan fa, wa ma tsawun haramu, ko da yake daga hannu yana roƙon Allah, kuma annabi ya faɗa Allah alƙawali, duk mutumin daga hannunsa ya roƙi Allah, to Allah yana jin kunyar ya mai da hannayen ba tare da ya biya masa bukatunsa ba. To amma ga wannan mutum ya tara waɗannan ƙa'idodi da yawa, yana ta roƙon Allah, ya ce amma abincinsa haramun yake ci, kuma sharabu haramun, abin shan sama da ruwa da abin da ya kama da ruwa na sha duk na haramun ne. Wataƙila ɓarawo ne, ko alƙali ne mai cin suhut, mai cin rashawa, mai karɓar kuɗi domin ya ba mara gaskiya gaskiya, shi ma haramun ne. Wa malbasuhu haramun, suturar sama da haramun yayi sutura. Wa guziya bil haram, bari ma iyayensa da suka haife shi ma sun ciyar da shi da dukiyan haramun. Wannan akwai haɗari. Kai da cijo mai iyali, kai ƙoƙari ka nema wa iyalinka halal su ci. Idan baka nema musu halal ba, ka ciyar da su da haram, ka lalata rayuwarsu a banza, ka ja musu haɗari, ga naka haɗari, ga nasu haɗari, kuma rayuwar ba za ta yi akiba ba. Yasa ganin abin da ya same mu a ƙasashenmu nan yana ya ta'allaka da wannan halayen. Kai wuri ka ce halal. Can da aka ce in kai aure, in ba ka iya zama babu aure, ko da mutashabihi ne, mutashabihi fa Abu ne in ka duba wannan tawili ya zama halal, in ka duba wannan tawili ya zama haram. To a ce in baka iya neman halal tsintsa, to ko shi ka nemo. Misali, kamar karantar da addinin musulunci a biya ka albashi. In ka diba wani bayanin malamai da wasu hadisai da wasu abubuwa, in ka ɗauko sai ka ga wannan ya halatta, ba shakka. Amma kuma in ka koma ta wani gefen ka duba wasu maganganu, sai a ga kai, wannan ko zai halatta ka karantar da Ƙur'ani a biya ka? In ka duba wani tawili sai ga ya halatta, in ka duba wani tawili sai ga bai halatta ba. To in babu halal tsintsa, kai wannan, kai karantarwa a biya ka, kai aure, wannan ba komai. Ya kasance kai malami ne, kana koyarwa ana biyan ka. Wannan na ba da misali ne, akwai ire-iren su da yawa wanda suke mutashabi. In ka duba nan kamar halal, in ka duba nan sai ka gan shi halal, in ka duba wani bayani sai ka ga anya ba zai halal, kamar musabaka na Qur'ani. In ka duba wani tawili sai ga ya halatta, kuma bai da gyara, yayi daidai. Kuma in ka duba wani tawili, wani bayani, sai ga bai halatta ba. To ko da dan musabaka za ka zama ka yi aure, in ba ka iya zama ba ka yi aure ba, sai ka izina, za ka izina ka yi auren, ka ciyar da ita da kuɗin musabaka din mana, ba komai. To amma in ka wadatu, ka ajiye wannan, ka kama abin da ba irin wannan ba. Wannan shine misali nake bayarwa na mutashabi, shine mutashabi. Amma kawai ka ƙwace abin mutane, wai ka ce an ce ka nemo haram. Wai ce ka nemo haram? Ba wanda ya ce ka nemo haram ka ciyar da iyalinka. Inda aka yi magana aka yi na batun haramun, mutum ne zai mutu. Ba inda aka halatta mutu ya ci haram in banda kamar wannan. Yunwa tana neman ka mutu, ta kashe ka saboda yunwa. Ka mutu yanzu, faɗuwa za ka yi ka mutu. Sai ka ga mutum da abinci, da Allah wane sayar min, ya ce ba ya sai da maka. Da Allah ka ɗan in min in ci, zan mutu fa, wallahi zan mutu, yunwa nake ji, zan mutu. Ya ce a'a, ba zai sai da maka ba, ko ba zai yi maka ba. Sai ka kwata ka ci baki wanda za ka koshi, shi kenan. Shi ma an ce in ka samu ka biya shi, wasu malamai. To ai wannan haram ne. To amma an halatta maka, kamar yadda aka halatta maka cin mushe. A kawai da ƙarfinka, wai iyalinka suna jin yunwa ko kaza ko kaza, ka ce bari ka je ka yi sata ko ka je ka yi wani abu, wai ai al-daruratu tubihul mahzurat. Ƙarya kake, lahira ka tabbata, kuma tun a duniya sai ka ga sakamako. Ba dalili, ba abin da ya halatta ka ci haram, babu shi. Sai wannan matsayi ka wannan abin da muka faɗa na farkon nan. Annabi ya ce fa anna yustajabu lidhalik. Yaushe irin wannan shina kan wannan hali da wannan ɗabi'a za a karɓa addu'arsa? Ai ba za a karɓa ta ba, har abada ba za a karɓa addu'an mai cin haramun ba. Yana daga cikin sharuɗan karɓa addu'a cin halal. Akalul halali sirfi aidan udda, in ji Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Cin halal tsintsa shina daga cikin abubuwan da suke ƙara maka imani, su kankare maka zunubi, kuma su sa Allah ya karɓi addu'anka. Wato mu kula fa, tawilin da mutane suke yi a yanzu na cin haram, ko ga mutum da ƙarfinsa yana a daji ya ga rogon mutane, wai ai yunwa yake ji, bai je da abincinsa a gona ba. Wa ya hana ka je da abinci a gona? Ga gari kana hange, ga ciyawa a daji wadda za ka yanka ka je gari ka saida, ba ka yi ba. Amma ka ce bari ka ɗibi rogon mutane, tun da an ce in ka ga za ka halaka ka ci haram, wai ka ɗibi dukiyar mutane. Wannan ba a yi maka wannan rangwame ba. Haka kamar zina, ba yanda za a halatta maka kai zina. Shi ma wancan shi kaɗai ne aka halatta maka saboda gudun mutuwa in za ka mutu, saboda wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Har yau ka taɓa ganin wani mutum zai mutu, gashi yana ɗaukan rai lafiya, a bai samu mace ba ne shi yasa zai mutu, bai samu mace ba ne shi yasa zai mutu? Ba ka taɓa gani ba ko? Ba wanda zai mutu mace don ba ta samu namiji ba, ko namiji don bai samu mace ba ya mutu, babu.
Saboda haka ba yanda shari'a za ta halatta maka sa farjinka ko fidda maniyi ko na mace ko na namiji idan ba ta aure ba. Ba wannan tawilin, babu shi, babu shi, ba shari'a da za ta yadda maka da wannan. Amma abinci in ya kama irin wancan hali, to a yadda, saboda wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ba wanda ka taba gani hina ɗaukar rai lafiya bai samu mace ba ne, ko lafiya bata samu namiji ba ne, akwai. Saboda haka ba halacci a wannan. To alhamdulillah, kuma an nuna lokaci yayi ko ga sauran hadisin. To Allah ya mana gafara, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu, albarka annabi. Abinda muke karantawa akai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, da mu da masu sauraro. Inda kurakurai suke Allah ya ba mu ikon gyarawa mu duka gaba ɗaya. Allah ya zo da kasan mu lafiya, albarka annabi. Musibobi duka Allah ya yi muna, Allah ya muna muwafaka ga daidai, Allah ya tunguɗe mu ga abin da ba daidai ba. Masu mulki mu ma Allah ya musu hakan, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Iyayen mu da malaman mu duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu gafara, shi mu Allah ya kara musu karama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.